Wallahi wannan shekarar kai gaskiya musulunci yana karɓuwa a gurin inyamuran nan. Inyamurai suna zuwa suna karɓar kalmar shahada a gurinmu. Daidai addu'ar da zamu, Ubangiji Allah ya ƙara kaɗo mana wasu su zo wannan fada a ba su kalmar shahada.
Wannan gaskiya ne. Kaga yadda musulunci ya samu ɗaukaka bana? Inna lillahi. Da suka musulunta a bana yawan su ya ɓaci.
Yake dan ni kaina shaida ne.
Ke faɗa muku ana taimakon inyamuran nan.
Sosai.
Ya kamata a ce su riƙa musulunta. Lafiya kuwa kai kuma?
Dalla malami, musulunci nake son shiga wo.
Kuma inyamuri kana son ka karɓi musulunci kuma shine zaka zo mana gurin nan ko sallama babu?
Wai dalla mai ce sallama?
Yanzu abin da za a yi, ya kamata a ba wannan inyamuri kalmar shahada ya musulunta, ya samu ƙaruwa. Wannan abin alfahari ne a ce addinin musulunci yana ƙaruwa. Yanzu abin da za a yi, Malam Tanimu, yanzu abin da za a yi, ka ba shi kalmar shahada.
Ashadu. Ashadu. Allah ilaha illallah.
Ba shahadu.
Wa shahadu.
Anna Muhammadan.
Ana Muhammadu Rasulullahi.
Allahu akbar. Inyamuri, ka riga ka shigo musulunci, yanzu ka zama ɗaya daga cikin mu. Kaga mu musulmai ne, to yanzu kai ma ka zama cikakken musulmi.
Suna kake so a raɗa ma?
Yanzu za a raɗa maka suna Ibrahim.
Wallahi wannan sunan bai yi ba.
Za a raɗa maka Umar.
Wannan suna sam sam bai yi ba.
Za a sama Suleiman.
Ni ba sam sam wannan suna da kuke faɗa ba su yi muni ba.
Muri, tunda ba ka san wannan sunaye guda uku da aka lissafo maka, sai ka faɗa mana kai wanda kalar suna ka ga yayi maka, sai a raɗa maka shi.
Yawwa, ina so ka rata mini irin su Dangote, irin su Ramaniya, irin su Bulige.
Allah, wannan ba musulunta zai ba. Ku tayi mu tafi inda za mu.
Na ga alama wannan mahaukaci.
Me yasa za ka faɗi wannan?
Wa kai ma wannan mahaukaci.
Musulunci nake.